Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatu kenan mai suna warware ƙaryar 'yan izala akan azumin watan Rajab, inda za mu fara danna muku ɗaya daga cikin malaman nasu ku ji abin da ya faɗa. In ya so sai kuma Maulana Malam Hassan Imam Sanusi ya biya musu karatu insha Allah. Muna kawo muku wannan karatuttuka ne daga shafin mai suna Ashabul Kahfi Raqim Agadez. Ayi sauraro lafiya.
Duk wanda yake wannan azumi na tsofaffi ya sani yana aikata babban sabo, kuma idan bai tuba ba ya koma ga Allah madaukakin sarki ba ya nemi yafiya, to ana ji mai tsoron azabar Allah madaukakin sarki. Domin shi wannan azumi na tsofaffi, jama'a, biɗa ne, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce a yi shi ba, babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, babu hadisi ƙwaya ɗaya lafiyayye tabbatacce ingantacce wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan azumi tabbataccen lamari ne a cikin addinin musulunci. Don haka duk wanda ya yi shi yayi biɗa. Biɗa kuwa shedan ma ya fi son tafiyar da sauran saban Allah madaukakin sarki. Da haka ƴan uwa wanda suka san suna yi a shekarun baya, sai ku yi gaggawar tuba, ku nemi gafarar zunuban ku. Dan yanzu ba ma maganar lada ake yi ba, kai yanzu kana ƙoƙarin cin gyaran Allah ne da manzansa, ka kawo wani abu cikin addini kuma kana cewa akwai lada. Da haka shi kuwa aiki bai karbuwa sai in an yi shi a bisa koyi da koyar karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk kyakkyawan niyyar ka ta banza ce. Don haka tsofaffi da suke gida a karantar da su, a nuna musu cewa babu wani aiki da zai zama karɓaɓɓe sai wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da kuwa suna da kyakkyawan niyya sun yi dan Allah, aikin banza ne wannan in dai bai dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بهك يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ba mun dawo kamar da muka saba domin warware dukkanin shubhar da muka ji ta shigo daga bakin makiya addinin musulunci. Yau ma wato na saurari wani ɗan izala, wato ya dagargara wata ƙarya, ya shirya wata ƙarya, ya dangana wa Allah subhanahu wa ta'ala ita domin ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kawai, dan ya ci mutuncin annabi da kuma al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun daga sahabban annabin har zuwa gare mu, wato zuwa ga tsofaffinmu, saboda azumin watan Rajab kawai. Ya yi niyyar din wato dangana wa Allah wannan ƙarya ne saboda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ƙarya ce wannan kin shine cewarsa a bakinsa duk wanda ya azumci watan Rajab yi maza ito zuwa ga Allah, wal iyazu billah. Wato ya ma'aikata sako babba, haramun ne itu, ma'ana ito zuwa ga Allah subhanahu wata'ala tun kafin ya mutu, wal iyazu billah. Wannan kalma kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiban. Me yasa nace ya dangana wa Allah ita ƙaryar? Saboda Allah da kansa ya ba mu labari cikin suratul Nahl, yana cewa da mu: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Ubangiji da kansa ya ainihi wato shata layi, ya shata layi, ya ce to kam babu kan wanda ya sake dangana ƙarya cewa kaza halal ne ko kaza haramun ne domin ya dangana wa Allah ƙarya, domin Allah yake da ikon kaɗai ya ce kaza halal ne ko haramun ne in kai ka tuba wani Allah ba. To ya ce azumin watan Rajab duk wanda ya aikata shi ituba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Muna so ya ka mana inda ya samu wannan magana. Challenge na farko, ina ya samu wannan magana yan uwa? Cikin Qur'ani ne ya ganta? Ya ga mana ayar Qur'ani. Alhamdulillah yana kawo da mu dama su makiya Qur'ani, shi sa idan baka samu maharracin Qur'ani dama. Da Allah ya nema mana cikin Qur'ani da Allah ya haramta ka din, dan Allah ne da kansa yake da iko in kai kaza ya ce haramun ne ka tuba. Ina guri yake cikin Qur'ani? In babu, ina sunnar annabi yayin da annabi faɗa ka wannan magana da ka faɗa, duk wanda ya tun watan Rajab ya tuba zuwa ga Allah, ina take cikin hadisan annabi? Kuma ina take cikin littafan magabata? Babu, duk ƙarya ce. To mu kuma yanzu mu tabbatar da ita insha Allah, mu tabbatar da magabatanmu na farko da kuma har zuwa na ƙarshe zuwa gare mu. Na farko yan uwa, ba zan ɓata lokaci ba, mu leka cikin Sahihu Muslim, littafin da malaman ahlus sunna suke fifita shi bayan Alqur'ani da kace Bukhari Muslim, ma'ana bayan Bukhari sai shi. Malaka Sahihu Muslim, hadisi mai lamba ta 1157 a Kitabu Siyam. Za mu ji al'imamu Muslim kamar daga ga Sahihu Muslim a nan gabana, kamar da kuke kallo yan uwa, ko kuma za ku ainihin wato abin nan a babin da ya daura shi, babu nahyi an sawmi dari liman tadarrara bihi aw futa bihi haqqan, ma'ana ga wanda zai iya cutuwa kada ya azumin shekara gaba ɗaya. Amma ga wanda bai zai cutuwa ba, zai sha wahala ba, yana damar ya yi ma azumin shekara ma gaba ɗayanta, ba ma Rajab ba, in ji Imam Muslim. Kamar ne zuwa cikin Alminhaj, gashi a hannuna, Alminhaj na Sahih Muslim, a juz'i ne na ainihin wato 9. Na ba da lambar hadisi, ga isnadi kamar da Muslim ke cewa: haddathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata, haddathana Abdullah ibn Numair, ha tahwil sanad kenan. Sai sake cewa: wa haddathana ibn Numair, haddathana abi, haddathana Uthman ibn Hakim al-Ansari qala: سألت سعيد بن جبير عن صوم رجب. Yan uwa, kuna jifa azumin da ya ce duk wanda ya aikata shi ya aikata sako, ya tuba maza kan ya mutu. To ga sai musu na ja isnadi, in ya sai kare ta isnadin. A Usman ibn Hakim yake cewa: sa'altu Sa'id ibn Jubair an sami Rajab, na tambayi Sa'id ibn Jubair dangane da watan azumin Rajab, kamar yadda wannan dan izala yake cewa duk wanda ya shi tuba. Bara mu ji me ya faru. Waye Sa'id ibn Jubair? Tabi'i ne, almajirin Abdullahi dan Abbas. Yace: wa nahnu yawma idin fi Rajab, a lokacin ma ko muna cikin watan Rajab ne mai wannan tambayar. Faqal, yace Sa'id ibn Jubair yace da ni: sami'tu ibn Abbas radiyallahu anhuma yaqul. Ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair yace naji ni ma mallami na Abdullahi dan Abbas yana cewa: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasum, yace ma'aikin Allah ya kasance yana azumtarsa. Yan uwa, to da yake dama su yan izara su dangana wa annabi ƙarya ko abin da ya kama da haka, su ci mutuncin annabi, su dangana mai zunubi. Kun ji ya ce duk wanda aikata ya aikata sako. To kun yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, dama annabi mai sako ne. To ko da ki dama su a gurin su annabi dama mai sako ne tun ba yau ba, dama mun riga mun sani a gurin su annabi yana aikata zunubi. Ku leka cikin wato Minhajul Sunnar Ibn Taymiyyah. Yan uwa, dama wannan wa aqida sun koyo ta dama tun daga Ibn Taymiyyah da ya bayyana, shi ya koya musu hakan din. Ibn Taymiyyah cikin minhajin shi, Minhajin Sunna ta sunna shi, ko leka juz'i na 6 a shafin takarda na 10 daidai, tsaba ta masu risala, za ku gina cewa: wa fi asarin akhar: law lam takun at-tawbatu ahabba al-ashya ilay lamabtala bi-dhanbi akrama al-khalqi alay. Ibn Taymiyyah musarrihan qarare mutu ke cewa ya zo a wani hadisi, ba dan tuba abu bane abun soyuwa zuwa ga Allah. A laulau ta kunin taubatu, ita tuba ba dan wata abu ce wadda take abar soyuwa zuwa ga Allah, yace ai da bai jarrabi mafi karamcin halittar Allah da aikata zunubi. Lamabtala bi dhanbi akrama al-khalqi alai, karare ga yawan manzon Allah, yace da Allah bai jarrabi manzon Allah ba da aikata zunubi. Yan uwa, ku ji dangana wa manzon Allah aikata sako da zunubi, ituba in bana dan izara wa zai aikata? Yan uwa, wala ko kafiri ne ce zai ga annabi wannan wulakanci ne izara suke wa annabi ba, saboda annabi kawai ya azumta wata Rajab, mu muna azumta, ku ce mai aikata zunubi ne. To haka Ibn Taymiyyah kare fada cikin Minhajus Sunna, karare ce manzon Allah, Allah ya zarrabe shi da aikata zunubi saboda ya riƙa ainihin wata tuba zuwa ga Allah. Don haka ma'anan dan izalan nan yake cewa duk wanda yake azumin watan Rajab to yi maza ituba saboda ya aikata babban sako. Yan uwa, kun ji wa mai aikata babban sako? Sa'id ibn Jubair yace manzo Abdullahi dan Abbas yace da mu: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasu, annabi ya kasance yana azumtar watan Rajab. La ilaha illallah. To alhamdulillah, muna marhaban da wannan zunubi, ba za mu tuba a kansa ba saboda manzon Allah yake aikata shi. Kuna ji ko? Yace yasumu hatta naqulu la yuftir, yace ma'aikin Allah ya kasance yana azumin watan Rajab, wani lokaci hatta muke bai shan ruwa gaba ɗayan sai yake azumtar sa. Allahu akbar. Wata shekarar sai mu ce bai shan ruwa ma kwata kwata. Wa yuftiru hatta naqulu la yasum, yace wata shekara kuma sai mu ga annabi kawai yana cin abinci har mu ce ba sai ko wani shekara ko annabi yan azumin Rajab dai. To dama mu ce ba fa farilla ne ga wanda ya ga dama ya aikata, dama muka ce mu ma. To kun ji uwa, aikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam watan azumtar watan Rajab a cikin Sahihu Muslim, kuma ne gashi nan mun ka muku ga ainihin wato isnadi na manzan yi muku. Sai shi yasa al-Imam Abdul Jabbar hafizahullahu wa ra'a, bayan ya kawo wannan ainihin wato a hadisi a cikin littafin sai dai akan wato sunnancin azumtar watan Rajab, Yake cewa bayan ya kawo wannan hadisi, yake cewa hadha mufassirun lima taqaddama min qawlihi sallallahu alaihi wasallam: sum min al-hurm watruk, ودال على بطلان دعوى ابن تيمية أن السلف لا يعرفون صوم رجب، إذ لما سأل ابن جبير ابن عباس عن ذلك. الله أكبر! فأي دليل أحسن من هذا أيها القارئ؟ To da haka a nan kenan mun samu manzo Allah sallam yana aikata wannan azumi da bakin almajirinsa Abdullahi dan Abbas. Sai kuma dalili na gaba. Da haka yan uwa, kafin mu wuce gaba, ko kun san waye farkon wanda ya fara kawo matsalar haramta azumin watan Rajab? Kun ji dai manzon Allah ne yake aikata abin da muke aikatawa. To wallahi Ibn Taymiyyah shine. Ibn Taymiyyah al-Harrani shine farkon mutumin da ya fara haramta ayi azumin watan Rajab. Shine farko ne fara kawo wannan matsala. Wannan ko leka cikin Majmu' Fatawa nasa, juz'i na 25, shafi na 156, a nan yayi ta wannan haukan da hauragiyan nan. Basu da magabacin da ya wuce Ibn Taymiyyah al-Harrani al-la'in, la'anatullahi alayhi. Da haka suke zagi manzon Allah, ba ruwan su zagi malamai, su zagi manzon Allah, saboda Ibn Taymiyyah ne bai da watan azumin watan Rajab ba. To mu da yanzu kun ji mun kawo muku manzon Allah. Hadisi na ɗaya kenan. Ga hadisi na biyu, za mu tsaya, ba za mu kawo muku hadisi ko da guda uku ne kawai. A hadisi na biyu, ma rawahu Ahmad fi musnadi, al-Imam ahli sunna ya ka a cikin musnad kinsa Ahmad. Ko leka wato a hadisi mai lamba ta 21,000, wato ta 21,753, Imamu Ahmad yake cewa wato haddathana Abdurrahman ibn Mahdi kenan, haddathana Thabit ibn Qais Abu Ghusn kenan, yace haddathani Abu Sa'id al-Maqburi, haddathani Usama wato ibn Zaid qala, sahabin Annabi kenan, yace Usama ibn Zaid ya zantar da ni, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasumu al-ayyama yasrudu hatta yuqal la yuftir. Yace ma'aikin Allah ya kasance yana azumtar yininuwa, yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, hatta muke ma Annabi shi kullum yake azumi. Yace haka Annabi ya kasance al'ada sai yana yi, har zuwa inda yake cewa, hadisi ne dogo, yake cewa walam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Wato Zaid Usama ibn Zaid har yake cewa ya ma'aikin Allah, ba na gani duk wannan azumin da kake a cikin watanni, amma ba na ga azumin da kake yawaita azumi gare shi kaman watan Sha'ban. Qal, yace ya Annabi yace da ni zaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Yace sai ma'aikin Allah ya ce da ni, eh, abin da sa ga ina yawaita azumi a watan Sha'ban, yace saboda wannan wata ne na Sha'banu wanda mutane suke gafarta da shi, suke gafaluwa ga shi, iyalan tsakanin Rajab da Ramadan. Ma'ana suna gafaluwa da shi saboda mai iya tsakanin Rajab da Sha'ban. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, yace shi ko wata ne wanda ake ɗauka ayakuna zuwa ga Allah subhanahu wataala, ila rabbil alamin, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Fa qala al-muhaqqiq Shu'aib al-Arnaut da kansa bayan ya ka hadisi ne yake cewa isnaduhu hasanun thabit, Thabit ibn Qais Abu Ghusn saduqun husn hadith, hasan hadith. Yace isnadi ne tabbatacce kyakkyawa. Wa baqi rijaluhu thiqatu rijalu shaykhaini. Ibn Khuzaimah ya inganta wannan hadisi. Wajhul istidlal, me huskal istidlal wannan hadisi? Yace annabi sallam dhukira anna an-nasa yashtaghiluna an Sha'ban li'annahu bayna Rajab wa Ramadan. Yace mutane suna shagaltuwa ne, ba sa azumin watan Sha'ban saboda iya tsakanin Rajab da Ramadan. Yace wa hiya isharatu ila anna an-nasa yashtaghiluna bis-siyami wal ibadati fi Rajab wa Ramadan an Sha'ban. Yace wannan ishara take nuna cewa mutane suna shagaltuwa da yawan ibada a watan Rajab, da yawan azumi da watan Ramadanu. Me ake a Ramadanu shine ake a Rajab. Da haka anan Annabi yake faɗa. Da haka mana cewa hada yatadammanu iqraran ala siyami fi Rajab, fi shahr Rajab wa istihbabi. Wannan yana nuna wa duniya cewa ya ƙunshi cewa iqrari ne daga manzon Allah kan cewa ayi azumin watan Rajab. Saboda me? Anan ya ce ina azumin Sha'aban ne saboda mutane suna barin Sha'aban, saboda ga Rajab can baya kuma ga Ramadan a gabaya. Faƙalar Sheikh Abdul Jabbar, Malar Jabbar, shi ma bayan ya kawo wannan hadisi a cikin wato littafin mai suna Siyamu Shahr Rajab, Ya ƙara tabbatar da cewa fadalla ala anna sahabata kanu yasumuna Rajab, wato bi ilmihi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yattahimhu an dhalik. Yace wannan yana nuna cewa sahabbai suna azumin watan Rajab ne kamar yadda suke azumin watan Ramadan, amma annabi ya taɓa tuhumar su ba tare da ya san hakan din, da haka ma ya ba wannan sahabi labarin haka. Kai, al-Imam Shaukani a Nail Autar nasa, juz'in farko, ka koma kitabu siyam, Imam Shaukani bayan ya kawo wannan hadisi a shafi na takara da 800 da 30 wato da ɗaya ke cewa fa'idatun zahiru qawlihi fi hadisi Usama. Imam Shaukani ce ga wata fa'ida zahirin fadar annabi a hadisin Usama da yake cewa anna Sha'ban shahrun yaghfalu an-nasu an bayna Rajab wa Ramadan, yace annahu yustahabbu sawmi Rajab li'anna adh-dhahira anna al-murad annahum yaghfaluna an ta'zimi Sha'ban bis-sawmi kama yu'azzimuna Ramadan wa Rajaban bih. Yace zahirin abin da yake mai nuni cewa mutane suna shagaltuwa ne a wancan lokaci da yawan azumin Rajab da kuma wata Ramadan, da haka suke manta da Sha'ban. Shi kuma annabi yake so yake azumta Sha'ban saboda ya haɗe duka fa'idodin gabaki ɗayan su. La ilaha illallah, ya la ilaha illallah. Hal izuwa faɗar sai yake cewa al-muradu bin nasi as-sahaba. Yace abin da yake nufi da mutane anan su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne suke nacewa da yawan azumin Rajab kamar yadda suke nacewa a watan Ramadan, amma sai dai ba sa yin a Sha'ban, da haka annabi shi ke yin Sha'ban kenan. Shi yasa malaman mai iyaye masu albarka sai suke kwashe duka farilla, sai Rajab kin kuma su yi Sha'banan, sannan sai Ramadan. Allahu akbar! Gashi da kira da manzon Allah, yan uwa. Haka na Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, al-Hafiz shi ma malaka muhimmi ya faɗa cikin Tabyin al-Ujub, Tabyin al-Ujub nasa, in kulle ka wato a taba'a ce ta mu'assasa, wato Qurtuba, shafi na 200, shafi na 26 kai yake cewa bayan yanka hadisi me yace Ibn Hajar? Ibn Hajar yace fa hadha, ma'ana wannan hadisin, fihi ish'arun, a cikin shi wato akwai alama, akwai nuni bi anna fi Rajabin mushabahatun bi Ramadan. Ibn Rajab yace, Ibn Hajar al-Hafiz mai Fathul Bari yace wannan hadisi a cikin shi akwai alama da take nuna mana cewa watan Rajab ashe kama yake da Ramadanu. Ma'ana me ake a Ramadanu yan ku ba ku amsa? Azumi. Yace to wannan hadisin annabi yana mai nunin cewa Rajab ma azumtarsa kawai ake kamar da ake azumtar Ramadan. Ina mai cewa muna aikata sabo? Yace wa annan nasa yashtaghiluna min al-ibadati bima yashtaghiluna bihi fi Ramadan wa yaghfaluna an nadhir dhalika fi Sha'ban. Har izuwa ƙarshen al-Imam Ibn Hajar a gurguje saboda lokaci kada ya tsawo. Da haka bayan wannan hadisi na ɗaya kenan, Ibn Hajar ya ce mutane suna yawan gafaluwa ne ga watan Sha'aban saboda sun yi azumin Rajab, ma'ana sun gaji, can ga Ramadan iya zuwa sai su bar Sha'aban. Da haka annabi shi kuma yake haɗa shi kuma yin Sha'aban bayan ya yi Rajab kin, halo Sha'aban ma sai shi wani lokacin kusan dukkan shi ma gaba ɗaya. Allahu akbar! Hadisi na yanwa, hadisi na biyu, sai hadisi na uku. Kar kuma hadisin bokalkin nan yayi tsawo, ba ma so abin yayi tsawo yayi yawa, amma dai a gurguje ga hadisin na Imamu Ibn Rajab al-Hanbali ya ka a cikin littafinsa mai suna Lata'iful Ma'arif, shafi na 228, za mu jina cewa rawal Katta'i, a rawal Kattani, al-Imam Kattani ya rawaito a littafin sa ke cewa an ba'ana Tamamun Razi حدثنا القاضي يوسف ابن القاسم حدثنا محمد بن إسحاق السراج حدثنا يوسف بن موسى حدثنا حجاج بن المنهال أو منهال، ذاك إيسا المنهال وكتب منهال كوي يشكويتي حدثنا حماد بن سلمة أنبأنا حبيب المعلم عن عطاء أن أروة بن الزبير كنا قال لعبد الله بن عمر. حديث يتكي زوجة أروة ابن الزبير yake cewa ina ce da Abdullahi dan Umar, qala li Abdullahi Ibn Umar, Urwata dan Zubair ya ce wa Abdullahi dan Umar, hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasumu fi Rajab? Kun ji wancan bayan Abdullahi dan Abbas, bayan habrul umma Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar da annabi yana watan Rajab. To bara mu ji yanzu kuma ana tambaya Abdullahi Ibn Umar shi ma me Abdullahi dan Umar ya ce. Aka ce da shi hal kana Rasulullah sallam yasumu fi Rajab? Ya Abdullahi dan Umar, ku ne sahabban annabi, kun zauna tare da annabi, shin annabi yana azumin watan Rajab? Sawala ka ji dan izaya kake cewa sabo ne. Bara mu ji mai Abdullahi dan Umar ya faɗa irin da kawai faɗa. Qala na'am, yace Abdullahi dan Umar yace ƙwarai annabi yana azumin watan Rajab. To kai ja'iri. Yace wa yusharrifuhu, qala ha thalasan. Yace Abdullahi dan Umar sai da ya faɗa su uku, na'am.
Na'am, wa yusharrifu. Yace annabi yana azumin watan Rajab kuma yana girmama watan Rajab in yazo. Yace qala ha salatan, Abdullahi dan Walid wanda aka so uku. Yace hadisin nan kharajahu Abu Dawud wa ghayruhu wa Ibn Majah, wa kharajahu Ibn Majah wa indahu sum ashhur al-hurum, wa qad kana ba'd as-salaf yasumu al-ashhur al-hurum kulluha, minhu Ibn Umar wal Hasan al-Basri wa Abu Ishaq as-Subai, wa qala ath-Thawri: al-ashhur al-hurum ahabbu ilayya an asuma fiha. Allahu akbar, Allahu akbar. Yan uwa, kun ji magabata. Bara an muku ma mai gaba ɗaya, yan uwa. Ko kun san azumin watan Rajab mustahabbi ne ga dukkanin mazahibul arba'a ma? Bai sani ba, jahili kawai, jahilin banza ya cinye hauka. Azumin watan Rajab, mu kuma cikin alfiqh wa al madahib al arba'a na Imam Abdurrahman al-Jurayri. Za mu ji a cikin alfiqh wa madahib al arba'a, yan uwa, mu ji mazhabobin gaba ɗaya masu ma ya suke da watan Rajab. Ga wannan jahilin ya zo iya kafirtar da al'ummar annabi da annabin kansa gaba ɗaya, saboda bai je karatu ba. Al-mazahibul arba'a, yan uwa, ku ɗauko shi, ku ɗauko shi, kun ɗauko shi. Maleka shafi na 315 a kitabu siyam. Za mu ji al-imam yana cewa yundabu sawmi shahri Rajabin wa Sha'ban bittifaqi thalathati min al-a'imma. Allahu akbar. Al-imam a cikin alfiqh ala al-madahib al-arba'a yace mustahabbi ne, yundab, an so azumin shahri Rajab, watan Rajab. To kai banza jahili, mustahabbi ne yace bittifaqi thalathati min a'imma, bisa ittifaqin al'a'imma guda guda, mazhaba guda huɗu. Shi ita ce mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Maliki da mazhabar Shafi'i gabaki ɗaya. Yace wa khalafa al-Hanabila, yace amma su Hanabila suka saba min kale ka mazhabar can kasa kaɗan. Yace abin da suke cewa su kuma ifradu Rajabin min sawmi. Yace al-Hanabila qalu, suna cewa ifradu Rajabin bis-sawmi makruhun illa idza aftara fi asna'ihi fala yukrah. Su ma suka dawo suka haɗe, suka ce in zaka sha ruwa ko da na kwana ɗaya ne a cikin watan Rajab ko na kwana 2, inda zaka ɗan huta kaɗan, shi ma mustahabi ne. Sun haɗe da mazahibu arba gaba ki ɗaya. Hanabila kansu su ma suka ce in za ka yi kwana ɗaya ko biyu baka sha ba a cikin watan Rajab, sauran duka azumce shi ma mun yarda. Su kuma zahibin sauran gaba kiɗi gaba ɗaya suka ce sun yi ittifaki mustahabbi ne ma a riƙa azumin watan Rajab. Dan Allah ƴan uwa, a riƙa zuwa ana karatu, a daina kafirta al'ummar annabi. Izala, kuke zuwa kuna karatu, ku daina kafirtar da al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam bisa jahilci da wauta. Kuma abun musiba, jahilai suna taimakon shigarta. Dama jahilai yan kaza yan kaza, dama suna cikin dangane, babu mutum mai hankali a cikin izala ba gani ba. To yan waga shi dai mun gabatar da magabatan mu, su ci gaba da zagin annabin, mu je mu haɗa ga Allah da mu da su ma ga wanda zai tsira. Su ci gaba da kafirta annabin da al'ummar ta mu kin gaba ki ɗaya, mu je mu iske Allah. Mu dai gashi mun tabbatar da magabacin manzon Allah ne. Su kuma mu je mu haɗu, mu Allah ya haɗa mu da annabin, ya haɗa su Ibn Taymiyyah, mu je mu gani, mu je mu gani gobe kiyama gani, mu je mu gobe kiyama za a gani da mabi Ibn Taymiyyah da mabi manzon Allah, za a ga wane ne rinjayayye. Ala inna hizballah humul muflihun, ala inna hizba shaitani humul khasirun. Insha Allah, Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.